Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 25. Kuɗin motar ne ya faɗi a hanyata ta zuwa nan. Ba komai, kar ki damu, mu shiga ba zai gagara ba. Ban kuma cewa komai ba, ya gaba ina bin sa a baya kamar raƙumi da akala har cikin motar. Ba jima aka samu cikon mutum ɗaya, motar ta cika. Karan mota ya zo ya karɓi kuɗi riƙe da wani takarda a hannunsa. In ka ba da kuɗi sai ya ce ka sa lambar wayar wani naka a ciki, yadda koda ta Allah ta kasance ba fata ake ba, za a tuntuɓe sa. Ko da aka zo kaina, sai na rasa lambar wayar wanda zan saka. Ƙarshe da tunani na ya ƙure, sai na saka lambar wayar abana. Yana rubuta hawaye suna jiƙa littafin haka har na gama. Na yi saurin goge su da na ga yadda mutumin ya kafe da ido kamar majigi. Tun da motar ta ɗau hanya, na ji gaba ɗaya hankalina ya tashi, natsuwata ta yi nisa da gangar jikina. Dan da nake a rayuwata ban taɓa jin sunan garin Jafar ba, balle har na tunanin zuwa cikinsa. Ban san kowa ba, amma yau ƙaddara ta ja ni zuwa gare shi. Tafiya ce mai nisan gaske, dan a hanya muka yi sallah azahar da la'asar. Sai dab da kiran magariba sannan muka isa, kowa ya fito. Nan fa ido na ya raina fata dan ban san inda zan nufa ba. Tsoro da firgicin da nake ciki ya ƙara hawa, tashin hankali na ya ninku. Baiwar Allah, ke kuma haka kike? Za ki fito ba tare da kin jira ni ba? Na yi ƙoƙarin ɓoye firgicin da nake ciki kafin na furta, a'a ba haka ba ne, ina sauri ne shi yasa. Ya ƙare mana kallo tsaf kafin ya ce, ina kika nufa daga nan? Kuma ke da zaki wannan doguwar tafiya amma babu ko jakar kaya? Na dabirce na kasa cewa komai, na shiga inda inda da kamo bakin zaren magana yana zillewa. Ya ƙara taku uku ya matso kusa da ni. Tun kallon farko da ni miki na gane akwai damuwa da firgici a tattare da ke, amma kika nuna min ba komai. Tun da na ganki babu ko jaka, na dasa alamar tambaya a kanki. Dan na san nisan tafiyar Jafar da lalacewa hanyarta da wuya a ce mutum ya tafi wuni guda ya dawo a rana. Kin ganni nan da kike ji da gani? Na ga abubuwa da yawa a cikin wannan duniya. Na ga 'yan mata kala daban-daban, na yi mu'amala da mutane iri-iri. Tun daga yanayinki na zargi abu biyu wanda ciki dole ɗaya ya tabbata. Ko dai cikin shege kika yi kika gudu daga gida, kike neman mafaka, ko kuma iyaye ne suka hukuntar da rayuwarki. Kalamansa suka sa hawaye suka ciko mini kurman idaniya da hakan ya bashi damar ci gaba da magana. Wannan hawayen da kike yi ya ƙara tabbatar min da abin da nake zargi a kanki. Na haɗe hannayena waje guda. Dan Allah ka taimaka mani da inda zan zauna. Da zarar na sami inda zan zauna zan kama sana'a. Ko aikatau ne zan yi na biya ka kuɗinka. Hatta kuɗin mota ma da ka biya min duk zan biya. Ga mamaki na sai na ga ya bushe da dariya. Kowace yarinya da irin kalaman nan take fara a 'yan mata. In dai wajen zama ne kin samu, zan kai ki ki zauna kuma cikin mata 'yan uwanki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai amsa mana ba ya zari jakar sai rataya a kafaɗa, ya tara a daidaita muka shiga. Ba ya wata tafiya mai nisa ba muka tsaya a ƙofar wani gida. Ya fito, ni ma na fito. Ya sallama mai a daidaita. Kana ya gaba ina bin sa a baya har cikin gidan. Dan daga shigan mu na sha jinin jikina. Dan wasu garken 'yan mata da samari muka iske manne da juna suna ta busa hayakin sigari. Gefe guda kuma wasu matan ne sun tsuke cikin shigar da bata taimaka da komai ba wajen rufe tsiraicinsu. Sun zage sai buga caca suke yi. Ya shiga wani ɗaki ya ce na jira shi a waje. Yana tsaye na ji an kwanto a gadon bayana, na yi saurin zamewa cike da tsoro. Ke Louise, wai me ya haka kike yi min ne? Ya yi zancen cikin maye yana ƙara nufo ni. Duk tarin jama'an da suke zaune a lawataccen filin tsakar gidan babu wanda ya kawo min ɗauki. Na kurma ihu yayin da na ga yana ƙoƙarin kai hannunsa kan ƙirjina. Lamarin da ya ja hankulansu zuwa gare ni, sai dai babu wanda ya taso. Mutumin da ya kawo ni ya fito daga cikin ɗaki yana tambayar abin da ya faru. Na ƙirge masa komai. Bai ce komai ba ya ce mu shiga ɗakin. Ya yi gaba na bi shi a baya. Wata dattijuwar mace muka iske a ciki, tana zaune da ɗaurin ƙirji a jikinta. Duk da ban san giya ba, amma bana inkari akan cewa kwalbar da take kwankwaɗa giya ce. Na tsuguna har ƙasa na gaishe ta, ta amsa tana kallo na kafin ta maida idanunta kansa. Aminu, wannan ita ce baƙuwar taka? Ƙwarai kuwa Hajiya Babba, ita ce. To ya kika ganta? Ba laifi, komai akwai, kuma akwai yiwuwar za a samu riba a kanta. Na kasa gane abin da suke faɗa illa rarraba idanu da nake. Ta kira wata ta zo, ta ce da ita ta kai ni wannan ɗakin da babu kowa a cikinsa. Na tashi na bi bayanta, ta kai ni cikin ɗakin, babu komai face tabarma.
Za ta fice ne saurin cewa, "Don Allah ko zan samu ruwa ne a laula ne sallah?" Ta yi wani sakake tana kallo na kafin ta ce, "Ruwa? Ai sai dai ki cire kuɗinki ki saya, don duk abin da idanunki ya gane miki a cikin gidan nan na sayarwa ne." Tana gama faɗin hakan ta fice ta bar ni a tsaye cikin tsananin mamaki. Na daɗe a tsaye kafin na ja ƙafafuna na zauna akan tabarma. Na kifa kaina da gwiwa ina tunanin makomar rayuwata. Sallama da na ji an yi sa ni ɗaga kaina. Na ga Aminu ne ya shigo da wasu ledoji guda biyu a hannunsa, ya ajiye su a gabana ya zauna. "Ga abinci da wasu kayan amfani na kawo miki, don na san za ki buƙace su." "Dan Allah, nan ina ne ka kawo ni?" Ba tare da shakka kuma bai ce, "Nan da kike gani gidan masu zaman kansu ne." Ba shiri na miƙe tsaye. "Gidan masu zaman kansu kuma? Gaskiya Allah ya sani ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Gwara na fita a cikin daren nan na nemi inda zan kwana." "Cikin garin nan dai ina mai baki tabbacin babu inda zaki samu mafaka da ya wuce gidan nan. Amma idan kina ganin zaki iya samu, ba zan hana ki ba, ga ƙofa nan. Sai ki bi ta inda muka shigo ki fita. Na san baki da ko sisi balle ki je ki kama wani wajen. Kuma inda zaki kama ɗin, kina da tabbacin zaki samu tsaro a can? Kina da tabbacin in kin je can ɗin kin tsira?" Ya miƙe tsaye yana ci gaba da magana. "Nan ne ya fi dacewa da ke, don haka ina mai baki shawarar kar ki guje masa. Ga abinci nan da sauran kayan amfani, idan kina buƙata za ki iya ci. Sauran bayanin kuma sai gobe kafin ki yanke shawarar zama ko tafiya." Yana dasa aya nan ya fice ya bar ni tsaye kamar gunki. Shirif, na zube akan tabarma ina kuka. Na ciro ɗan kwalin kaina na cusa shi a bakina a ƙoƙarina na hana sautin fita. Rayuwa juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa cikin ruwan zafi. Banda ƙadara me zai kawo ni gidan masu zaman kansu, balle har na rayuwa a cikinsu. Na daɗe ina kuka, har sai da na gaji ran kaina na tashi na share hawayena. So nake na je ne alaula na gabatar da sallah, amma ban san ta inda zan fara ba. Gashi ina son shiga ban ɗaki na tsaftace jikina kafin na yi sallah. Ganin wankin hula na neman kai ni dare ya sa na tashi na fito waje. Cike gidan yake da mutane jinsin maza da mata, kowa yana harkokin gabansa. Daga matan har mazan babu mai shigar arziki balle na mutunci. Mafi yawan matan zani ne a jikinsu ɗaurin ƙirji, mazan kuwa gajeren wando wanda ya tsaya daidai gwiwarsu. Masu kunya daga cikinsu ne suka ƙara da singlet. Na fi minti 5 a tsaye a ƙofar ɗakin. Na kasa gaba na kasa baya, illa bin kowa da nake da ido. "Madan, lafiya? Kin tsaya kina ƙare mana kallo? In ce dai lafiya ko?" Na ji an yi zancen a zafafe kamar za a rufe ni da duka. Da sauri na waiga don ganin wanda ya furcin. Wata matashiyar budurwa ce tsaye ta riƙe ƙugunta tana ƙare min kallo tsaf kamar yadda ni ma nake binta da kallo. Kafin na ce wani abu ta ɗaura min mari, na yi saurin dafa kunci na, don ba ƙarya marin ya shige ni sosai har sai da na ji idanuna sun kawo ƙwalla. "Ke wace da har ina miki magana zaki wani tsaya kina kallo na maimakon ki bani amsa? Yau sai kin faɗa min uban da ya tsaya miki a cikin gidan nan da har ya baki dama da zaki min irin wannan ɗiba albarka." "Mene miki zaki mare ni?" Na yi zancen har zuwa lokacin ina dafa da kunci na. Da alama tambayar ta fusata ta, dan sai da ta riƙe haɓa kafin ta farzo zancen. "Kan uban can, lallai biki san da wacce kike magana ba. Shi yasa kika tsaya a gabana ina faɗa kina mayar mani da martani. To yau zan nuna miki ƙarshen barikinki da iya sheginki da kike ji da shi." Ta ca kuma wuyan hijabi na ta riƙe tamau har sai da na soma tari. Do cikin dandazon jama'a tsakar gidan nan babu wanda ya taso balle ya kamun ɗauki. Kowa ya mai da hankali kan abin da yake. "Me nake gani haka, Baraka? Kashe ta zaki ko kuwa? Sakarta na ce." Hajiya Babba ta yi zancen yayin da take fitowa daga ɗakinta, ta bincike hannun Baraka daga jikina. "Baraka, na sha gaya miki cewar ba na son rigima a cikin gidan nan. Babu wanda nake aje kara ya tsallaka shi face ke. Da haka ba za ki ƙara min ciwon kai ba. Yanzu ba sai an jima ba ki shiga ki haɗo duk wani abin da yake mallakin ki ne a cikin gidan nan ki fice ki bar min gida. Tunda ba kuɗi muka haɗa muka gina gidan tare da ke ba." Take jikin Baraka ya soma rawa, ta zube a ƙasa tana magiya. "Dan girman Allah Hajiya, ki rufa min asiri, kar ki bari na tozarta na kunyata a idanun maƙiya. Kin san yanzu kiris ake jira a soma ya maɗiɗi da kai. Hajiya, ki rufa min asiri, wannan shine na farko kuma na ƙarshe." Cikin zafin rai Hajiya ta soma cewa, "Sanin kanki ne Baraka, ni ba na yafiya kuma ba na sauka daga kan magana da na riga na furta. Da haka ki shiga ki haɗo kayanki ki bar min cikin gidana. Dama na samu wanda suke son ɗakin kuma har na dafe 'yan sulallana." Tana dasa aya nan ta waigo kaina. "Ke kuma meye kike buƙata?" Na yi ƙasa da kaina kafin na ce, "Ban ɗaki zan shiga, sai kuma ina so ne a laula." Ta nuno ni da yatsa ta manuniya kafin ta furta, "Zan ɗaga miki ƙafa ne kawai Saboda ke baƙuwa ce, kuma Aminu ne ya kawo ki, to za ki ci albarkacinsa. Zan baki ruwa da buta da bargon kwanciya wanda za ki yi amfani da shi. Amma ina so ki sani kuma ki saka a cikin kanki cewa gidan nan komai na sayarwa ne. Komai da kike ji da gani ke za ki nema kanki. Hatta ruwan wanke ido. Kin ji ni ko? Jikina yana bari na ce mata naji, na gode sosai. Bata tanka min ba ta shige ɗaki. Ba jimawa ta fito, ta bani bargo, buta sabuwa sai kuma fiye wata guda uku. Na karɓa, na durƙusa har ƙasa ina mata godiya. Bata bi ta kaina ba ta shige wata cikin ɗakinta. Bayan ta gama gindawa Baraka gargaɗin ka ta ƙara fitowa ta iske ta bata bar mata gida ba. Na shiga ciki na ajiye bargon, na zuba ruwan guda biyu a buta, na bar ɗaya na sha. Na fito na rasa gane inda ban ɗakin yake. Da haka na isa wajen wasu mata, na yi musu sallama. Maimakon su amsa sai na ga duk sun kafe da idanu kamar wacce ta zo da wani sabon abu. Da Allah ni baƙuwa ce a gidan nan, yau na zo. Ban ɗaki nake nema, ina so na shiga. Duk su ukun suka fashe da dariya har da tafa hannu. Suka mai da ni kamar majigi, da sun kalle ni sai su tuntsire da dariya. Haka na gaji da tsayawa na bar wajen na koma can gefe na tsaya. Kina neman wani abu ne? Na ji an furta a kusa da ni. Na ɗaga kaina ina ƙare wacce ta yi zancen kallo. Sanye take da hijabi fari irin wanda ake kira da hafsin na. Na ja dogon numfashi na fesar kafin na ce ni baƙuwa ce, ban ɗaki nake nema. Ta yalwata annurin fuskarta kafin ta ce mu je in nuna miki. Ta yi gaba ina binta a baya har muka isa ban ɗakin. Ta yi min ishara da hannunta alamar na shiga. Na yi kasake a tsaye, ganin mutane tsaye cirko-cirko a ƙofar ban ɗakin suna lamarin gabansu, babu abin da ya sha musu kai. Fahimta abin da nake nufi da abin da yake mini yawo a cikin raina ya sa ta faɗin karki damu, ki shiga abinki. Zan tsaya miki a wajen, babu wanda zai shigo kanki. Na waro ido waje cikin firgici na ce a shigo kaina kuma? Kaɗan ne daga cikin abubuwan da mutanen cikin gidan nan za su iya aikatawa. Da haka ki shiga abinki, ina tsaye a nan, babu wanda zai shigo. Na janjana kaina ba don na gamsu da abin da ta ce ba. Na shiga ban ɗakin, na yi abin da zan yi na fito, sai dai duk a firgice nake. Na yi alaula muka dawo ciki, na yi mata godiya sosai. Ta nuna min babu komai, na shige ɗakin da aka kai ni. A kan tabarma na yi sallah magariba da isha, ko da na shafa addu'a da nai sai na zauna. Na zabga tagumi ina tunanin makomar rayuwata da yadda al'amura suke sauyawa. Na daɗe a zaune har sai da dare ya nisa kafin yunwa da ta kasance ba ƙanwar uwa ba ta dawo da ni cikin hayyacina. Na dafe cikina da hanjina suke kukan yunwa. Na waigo da nufin ɗauko leda da Aminu ya kamun, na ga wajen wayan babu leda babu alamata. Na yi zambar na miƙe ina waige-waige, amma ban ga komai ba. Hatta fiye wata guda ɗayan da na ajiye ban gani ba. Na durƙushe akan gwiwoyina ina shararo kuka da dukkanin ƙarfina. Ga wata irin yunwa da nake fama da ita kamar 'ya'yan hanjin cikina za su tsitsinke. Dan ina durƙushe sai da na kwanta a ƙasa, na dinga juyi riƙe da cikina da yake murɗawa. Na kasa bacci tsabar yunwa da take nukurkusa ta. Wani zazzaɓi mai zafi da ke ratsa jikina ya rufe ni, na koma sauke numfashi da kyar. Da wani irin kuzari an ta Sawama ta waye gari a ranar. Ta fito waje ta soma kice-kicen haɗa wuta don ɗora abin kari. Tana cikin aikin Umar ya fito ya iske ta, ya durƙusa haka sai ya gaishe ta, ta amsa fuskar ta ɗauke da walwala. Yaya Alhassan da Amir ma suka fito suka tsuguna suka gaishe ta, ta amsa tana sanya musu albarka da addu'a Allah ya datar da su a cikin wannan duniya. Umma, ke da kanki zaki girkin? Ba za ki bari Asma'u ta zo ta taya ki ba? Har yaushe zan jira zuwan Asma'u, ita da ma sai ta gama aikin gidansu kafin ta zo. Ina so yau na girki na musamman ga Amatullah ne, don tun gabanin faruwar wannan al'amarin babu wani abu da take ci na kirki. Ta ja dogon numfashi ta fesar kafin ta ci gaba. Wallahi yanzu ba ni da wani buri da ya wuce ganin Amatullah tana cikin farin ciki. Ba ni da wani sauran buri da ya zarce na ga rayuwarta ta gyaru. Wanda ya aikata mata wannan aka aikan kuma a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Cikin jimami Amir ya furta, ai wallahi da zan ga wannan mutumin ko da sai na yi masa lahanin da ko uwar da ta yi naƙudarsa idan ta gan shi ba za ta shaida shi ba. Babu wannan magana Amir, amma tabbas doka za ta yi aiki a kansa. Ba ma shi kaɗai ba, hatta matar da aka yi abin a gidanta sai ta ɗanɗani kuɗarta. Hakan shi ne daidai, Allah ya datar da mu. An ta Sawama ta furcin da duka suka amsa da amin. Tare suka yi aikin, dan dama ta sabar da su akan haka. Sai da aka gama komai aka tattare wajen, Umar ya shimfiɗa tabarma, aka jera kayan karin kumallo. Bara na je na taso ta. Anta Sawama ta yi zancen tana tashi ta nufi ɗaki. Wayan ta tarar da ɗaki babu kowa. Take ta dafe ƙirjinta cikin tsananin tashin hankali.
Ta dudduba ɗakin, hatta katifa sai da ta ɗaga. Ta fito jiki na rawa, sai ya Alhassan duk suka taso suna tambaya ta lafiya. Ba ta ciki. Ban ga Amatullah a cikin ɗakin ba. Ba ta ciki kuma Umma. Ya Alhassan ya zancen yana faɗawa cikin ɗakin. Shi ma babu inda bai duba ba, amma wayan babu ko alamarta. Haka ya fito jikinsa a sanyaye. Aka karaɗe ko ina a cikin gidan nan. Ban ɗaki, kicin, ɗakin ajiya, babu inda ba a duba ba. Sai ka tsaya cirko-cirko kowa da abin da yake saƙa a cikin ransa. To Umma, ko fita ta ne ba mu sani ba. Amir, ina za ta je? Wani gida ta sani a cikin unguwar nan? Wajen wa za ta fita ta je? Cikin damuwa ya Alhassan ya ce, Umma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu wani abu da zai faru. Bara mu fita mu duba. Da yadda Allah Amatullah za ta dawo cikin aminci. Ya juya yana kallon Umar, ka zauna tare da ita, bara mu je da Amir. Yana gama faɗin hakan suka fita, haka suka karaɗe cikin garin nan, da inda suke tunanin za a dace sai da suka je, amma ba a dace ba. Sai bayan la'asar lilis suka dawo gida. Anta Sawama tana ganin shigowarsu ta miƙe. Ya na gan ku haka? Ina Amatullah ɗin? Ba su amsa mata ba sai da suka ƙaraso suka zauna. Da su biyun suka kasa cewa komai illa kallon juna da suke. Alhassan, ka buɗe baki kai mun magana mana. Ina Amatullah take? Kuma babu inda bamu duba ba, amma wallahi bamu same ta ba. Duk inda muke tunanin za a dace mun je. Kaina gaba ɗaya ya kulle. Ina Amatullah za ta je wanda ba za ta iya sanar da ɗaya daga cikinmu ba? Da hanzari Amira ce, to ko wajen ummanta ta je? Anti Sawama ta jijjiga kanta alamar a'a. Ba ta je wajen mahaifiyarta ba. Don wannan ƙawar tata da suke gida ɗaya Amira ta zo nan. Wanda haka yake nuni da cewa bata je can ba. Kuma na kira Zulaihat ma ta ce bata je wajenta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina Amatullah ta shiga? Haka suka zauna jugum-jugum kamar masu karɓar gaisuwar mutuwa. Babu abin da ya Alhassan yake yi face kiran wayar dangi yana tambayar su ko suna tare da Amatullah, amma duk wanda ya kira ba a dacewa. Ya sauke ɓoye ya ajiye zuciya yana zare waya daga kunnensa tare da faɗin, Umma, ba a dace ba. Bata je wajensu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, ɗauko min hijabi na na fita neman yarinyar nan, dan zama bai kama ni ba. Da sauri ya Alhassan ya riƙo hannunta ya zauna da ita. Da Allah Umma, ki kwantar da hankalinki. Kin san ba kina da hawan jini. Bai kamata ki fita ba a wannan halin da kike ciki. Ki bari mu za mu je mu nemo ta a duk inda ta shiga. Ta kafe shi da ido. Alhassan, jiya cikin ku akwai wanda ya magana da ita ne? Ya sa da kansa ƙasa. Ni ne magana da ita a ƙarshe. Wace magana kuka tattauna da ita? Umma, magana da muka yi da ke ne. Kuma ban mata dole ba. Na ma ba ta dama ta je ta yi tunani kafin ta yanke kowane irin hukunci. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne ya faru. Umma, me kike tunani? Wataƙila ta guje wa aurenka ne Alhassan. Ya waro idanunsa waje. Me zai sa Amatullah ta guje wa aure na? Umma, shin ina da wani aibu ne? Ta dafa kansa. Baka da wani aibu Alhassan. Amma wannan hasashe ne kawai na zuciyata wanda bana fatan hakan ya kasance. A sanye ya furta, to Umma, bara mu je mu ƙara duba, amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Murmushi kawai ta saka masa, suka tashi suka fita. Ba su dawo ba sai bayan sallar isha, suka shigo cikin gidan da mutuwar jiki. Ba a ganta ba ko? Anta Sawama ta furta yayin da suke shigowa cikin gidan. Sai da suka zauna, kana Amira ya ƙarfin halin faɗin, Umma, ba a dace ba. Ta sauke ta goyon ajiyar zuciya kafin ta ce, Amatullah amana ce a gare ni. Ba zan so duk abin da zai cutar da ita ba. Yanzu ban san halin da take ciki ba. Umma, ni babu abin ma da nake tunani kamar tijarar da mahaifiyarta za ta yi mana idan ta ji wannan magana. Amira ya zancen cikin tashin hankali. Haka suka kwana a zaune, yadda suka ga rana haka suka ga dare.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.